Rabo, babban rabo, babban rabo, nufi ne na Rabbana. Babban rabo, babban rabo.
Haba ƙanwata, yanzu idan take fushi da ni, ta yaya kowa zai samu abin da yake so kamar yadda muka ɗaukan makawunan mu?
Ta za a yi burukan mu za su kasa cika bayan dukan muna da idanu, sannan kuma mun san me muke so?
Haka ne, amma kar ki manta ƙanwata, ni da ke mun yi ma junan mu alƙawarin cewa kowa zai samu kowa abokin zama.
To ai yanzu ba zai yi ba tunda addinin mu ba ɗaya ba ne.
Haka ne, amma mu addinin mu bai hana mu auren wacce ba musulma ba. Dela, wannan taurin kan naki ni fa ba san ki nake.
Kai! Wai kyau kashe shi? Kar ku manta, abin bauta baya cin mushi. Daren sa na ce ku kawo shi. Wa kyau kashe shi? Ba ni kashe shi ba. Wa kyau kashe shi? Wa kyau kashe shi?
Jabbura uban nan ba ni ba ne, da gunduma ne da sarewa da ya.
Ban wa kyau kashe shi? Fito nan. Na kake? Zo nan! Zo nan ce! Zo nan ce! Kama su ku daure.
Amma ba ya kamata ƙauye na a samu sauyi, maza su dinga zo ɗibo ruwa rafi ba mata ba.
Yaushe za a samu wannan sauyin bayan iyaye da kakanni haka suka mutu?
A'a, ba a cire rai da samun sauƙi. Saboda wata mu samu sauyi, saboda da ba a wannan mazubin muke ɗiban ruwa ba. Yanzu ko kin ga za mu samu canji.
Ka je yar gari, ke ba a magana arziki da ke ai sai ke tai.
Ido mai hange-hange ya hango abin da wata ta daɗe take ta nema.
Kin ji kuma wannan tana magana da kanta ita kaɗai.
Ba da kaina nake ba, ku duba ku gani.
Na hango shi ne. Kai dai kullum kana nan tare da ƙanwanka. Ni da ƙawayena za mu so a ce muna da yadda za su dinga kula da mu kamar yadda kake kula da ita.
To, haka ne, ai sai dai mu ce kuma Allah Ubangiji ya ba ku.
Yana nufin abin bauta ko yaya?
Eh, ina nufin abin bauta wanda baya da abokin tarayya.
Da ku yaushe a gari? A da rabon zan sake saka ido na?
Na san kina kewar yayana, kuma baki da masaniya akan sababbin shirye-shirye da yake yi. Kun ga, ku zo mu ba su barki.
Ku jira ni fa. Na ji kewarka, na yi rashin ka, na yi kuka har na gode wa abin bauta.
Haka ne, sai gashi cikin hukuncin Ubangiji na dawo, amma dawowar na zo da wani sabon sauyi.
Ina fatan sauyin da ka dawo da shi wanda zai amfane mu ne gabaki ɗaya.
Haka ne, sauyi ne da zai taimake mu ni da ke yau da kuma gobe. Sauyi ne da zai kusantar da mu zuwa ga Ubangiji. Sauyi ne da zai mana dukkanin gatanmu na rayuwa. Sai dai Ina fatan ki amshi wannan sauyin da babban hannu ko kuma in ce kyakkyawan fuska.
Ka san babu abin da zaka min talla a duniya nan da ba zan karɓa ba saboda na san ba za ka cutar da ni ba.
Haka ne. Ko da sauyin na addini ne?
A gaskiya na gaji da wannan wahalar. Gaskiya na gaji. Na gaji da wannan wahalar.
To ai sai ka nemo ma kanka mafita. Dan gaskiya ni babu wani abin da zan iya kan haka sai abin da sarki ya umarce ni akai.
Ni duk ba wannan yake damuna ba. Sai yanda mutumin nan ya gagara sarki da tsaface-tsafacen shi. Ga gaskiya ana kallo ba za a iya magana.
Ashe ka fahimci hakan? Ganin idona na ga ɗansa yana koya ma ƙanuwarsa wani tsafi, yana koya mata wasu abubuwa.
To ai duk laifinka ne. Kai da aka zo a gaban fada a gaban mutane aka tambaye ka ka kasa faɗin gaskiya.
Ba za ku fahimci yadda nake ji a wannan lokacin. Maƙogaro na lokacin na ji ta riƙe, na kasa magana. Ba za ku fahimci halin da nake ciki.
Ai haƙuri da ku.
Dakata mu. Kada ki ƙara kirana da sunan gunki, ba sunana ba kenan.
Ashe dama za ka iya daka min tsawa. Shi yasa ka ɓoye min dalilin dawowanka? To na ji. Menene asalin sunan da zan dinga kiranka da shi?
Kinga. Ni sunana Bilal. Bilal yana nufin ƙorama, damshi ko kuma wani maɓuɓɓugar ruwa wanda ke fito da ruwa mai tsafta. Bilal ya yi zamani da fiyayyen halitta. Bilal shi ne baƙin fata na farko da ya fara ansan musulunci. Wannan dalilin ya sa ni ma nake so in zama mutum na farko da ya fara kawo addinin musulunci wannan garin.
To shikenan, na gamsu. Zan dinga kiranka da suna Bilal ko da ma'anonin sunan da kuma son faranta maka.
Na ji daɗi ƙwarai. Wannan dalilin ma yasa na gane bambancin ki da ƙanwata. Kin fi ta saurin fahimta.
Sai na gaya mata.
Gaskiya fa dole mu zo mu nema wa kanmu mafita a gurin sarki. Ya gane cewa tsafin ɗan gidan Judu ya fi na boka fa.
Ba da ni ba. A cikin irin wannan hali da muke ciki, kaɗai na san abin da ya ci. Ba da ni ba.
Wato hankalinku a kwance, ba abin da ke damun ku, hira ma kuke yi. To na rantse da abin bauta, in na ƙara jin bakin wani a cikinku sai jikinku ya gaya muku. Kun san ni ba sai an gaya muku ba.
Ba ɗan uwa.
Ɗan uwa. Ana kenan in ƙara jin bakin wani ku ga me zai faru. Kauce!
To shikenan, ni bari in koma tun da kun haɗe min kai gabaki ɗayan ku.
Shikenan, ka tafi. Dama ba da gaske kake yi ba. Na san kwata-kwata baka damu da wannan ƙawar taka. A'a, ka tafi kawai. Ai idan na rasa ɗan uwa, ina da ƙawaye da za su raka ni har gida su kai min ruwa. Dama ƙarfin hali zan yi.
Kin ga ƙanwata, ni fa wasa nake, ba tafiya zan yi ba. Saboda dama in ma na ce zan tafi ai ban yi daidai ba. Akwai haƙoƙi aƙalla guda uku waɗanda naki ne da suke kaina.
Ni fa na lura wannan addinin naku yana da fa'idoji da yawa.
Ke ma har kin fahimci hakan kenan. Gaskiya kina da fahimta da hangen nesa. Yaya na kai sa'an mata.
Ni ma na fahimci haka. Ke ma kya faɗa.
Ƙawata.
Mai kika fahimta da zuwan wannan baƙon?
Ina mai ganin shi a ƙoƙarin shigo-shigo ba zurfi da wani sabon labari.
Labari kuma? Eh to, ko kuma in ce saƙon gizo bai wuce na ƙoƙi, don babu wanda ya isa ya shigo da baƙon wani abu garin nan.
Ni ma shi na gani, wata tsotsayi ne ya dawo da shi.
A'a, muna lissafa yadda za mu yi bikin ku ne don na ga abin zai ba da sha'awa.
Wai me kuke ta cewa ne haka? Ni fa ina ganin kawai zan koma daga nan wurin. To wannan wace irin fiyar ce? Kuskus kuke yi fa, ba jin abin da kuke faɗi, hey kuma ku ta dariya.
Kaga ba da kai muke yi ba. Ni fa ka san matsala ta, ina da tambaya. Ɗazu na ji kayi magana haƙoƙi uku da Dela ke da shi a kanka.
Haƙƙi na farko shine a matsayina na yayanta zan ba ta kula kamar yadda mahaifinmu zai bata, duk da dai iyayenmu suna raye. Haƙƙi na biyu shine shari'a ta umarce ni da in ba ta kariya a duk lokacin da za ta tafiya. Haƙƙi na uku kuma akwai jin ƙai, wanda kuma a yanzu lallai tana buƙatar wannan jin ƙan.
Gaskiya addinin ku ya san mutunci da haƙƙin ƴar mace.
Haka ne. Duk da haka da ya kamata in bakku ku ƙarasa, amma idan kuna buƙatar taimako na za ku iya yin ihu guda ɗaya ɗaya har sau 8. Lokacin da kuka yi na taran, na san kuna buƙatar taimako, kafin na taran ya zo zan ƙara in Allah yadda.
Menene? Me?
Ashe dai ya Bilal kana son mu. Dama wasa kake mana?
Ashe dama baka guje mu ba. Ihu ɗaya muka yi kafin mu yi na uku haka fara ta da ƙura.
To, kun ga, mu yi mu ƙarasa bakin rafin nan, yamma ta ƙarato. Don muna tare da jarumi.
Gaskiya ni ma ba da baɗin shi ba, da gida zan koma, har na manta da inda za mu je.
Ai idan kuna tare da Bilal ba za ku ma san yamma rana ta yi ba har yamma ta yi. Yana da kalaman riƙe mace har ta manta da kanta.
Ya na ganku a rikice, me yake faruwa?
Wani mutum ne a bakin rafi a kwance ya mutu.
Wani mutum?
A'a, ina za ka da shi?
Gida mana.
Yaya.
Kin gaban sa in ji wani abu ki riƙa yanki. Kuna ji na ko?
Kin ga Dela, kai kira mu dan ya ce ciran wani ai ba wani abu ba ne. Kawai mu aje maganar tsakanin ba sai ya je kunnen sarki ba.
A'a, ba ki gane ba ne.
Kai kira mu Dela, kai kira mu.
A yanzu bakon naki bai tashi ba ne?
Baƙona kuma, yaushe ka bani shi?
Ai tun lokacin da na ɗauko shi, hankali na ya kwanta da shi. Na kuma tabbatar ke ma za ki so abin da nake so.
Kai ɗan uwa, akwai ka ta san juya magana. Wataƙila ma haɗa baki kuka yi kai da shi.
Haɗa baki kuma?
Durin wannan. An ce Dela ta zo in ji mai gida.
Ya za ka shigo mutane gida haka kai tsaye kamar ka shigo garkan awaki?
Duro wannan, kai ka san shi.
Kaga, haƙuri fa za ka yi da su. Ka san kuna da bambanci kai da su. Ka je ka ce mai gidan naka ina zuwa.
Kai ka san shi.
Kai, wato na lura ma so kake sai a kore ni daga garin nan ko? Gashi har wani bako ka kawo min gidana.
Kai haƙuri ba. Ba raina ka ne ba. Har abada kana nan a matsayinka na mahaifina. Sannan kuma ina fatan in yi alfahari da kai nan gaba.
Yi min shiru, sai zaƙin baki kaman ganga. Duk ta inda aka biyo da kai, ka san ta inda zaka lauya magana.
Haba mai gida, ya kamata ka saurare shi don ya taimaki bakon nan.
Ke ma fa na lura da ke ma fa munafuka ce, har da ke ake yanka wa kare ciyawa. Da izinin wa ya zo gidan nan? Da izinin sarki ya zo ko da izinin boka?
Ye. Wato kuma mai da ni dan iska ina magana ma hankalin kuma ya kuma kan shi ma. Ko? Ina zuwa, za ku ga abin da
Hakan yana nufin akwai lauje cikin nadi. Kuma kuna ganin a wannan yanayin wasu sun ce galabaitar gaskiya suka yi, ko kuma a haka kuka shirya shan duka ko?
Sanda zuwa jarumin jarumai na sarkin Magu. Kaga garkuwa, kaga sarkin yaƙi. Ba zan gaji da yi maka kirari ba duk da na ga farautar ba ta yi kyau ba.
Duk da na san cewa duk da wannan kirarin da ke yi ba za ki taɓa mallakan abin da zuciyar Dela ta mallaka ba.
Ba komai, aƙalla zan yi godiya da abubuwa guda uku. Kalamanka, murmushinka da godiyarka, kai har ma da gyatsinanka. A sannu zan zama taka ko da ko cikin duhu ne.
Sarki Mago, Sarki Mago.